Idan wannan shine zuwanka na farko, ka dana subscribe, idan kuma ka subscribe ɗinmu, ka dana like akan wannan bidiyon. Adam A. Zango ya bayyana wata 'yar fim da zai aura nan da watan Disamba. Tauraron fina-finan Hausa Adam A. Zango ya bayyana cewa nan da 4 ga watan Disamba zai ƙara auren mata ta biyu. Ya bayyana hakan ne a shafinsa na sada zumunta, inda kuma hakan ya ɗauki hankula sosai, masoyansa suke ta bayyana mabambantan ra'ayoyi. A baya dai Adamu Zango ya yi soyayya da tauraron fina-finan Hausa irin su Nafisa Abdullahi da Fati Washa, amma lamarin bai kai ga aure ba. Sannan daga baya kwatsam aka gan shi ya aure Maryam Ebi Yola, wanda mutane da suka dinga zargin cewa da alama Maryam Ebi Yola ce zai dawo da ita. Saboda a wancan satin da ya kare muka kawo muku cewa Maryam Ebi Yola ta ce ta daina fitowa a cikin fina-finan Hausa, ma'ana ta daina fitowa a cikin fim. Har muka dinga zargin cewa shin ko Maryam Ebi Yola aure za ta yi? Da wannan dalilin ya sa muke tunanin ko jarumi Adam A. Zango zai dawo da ita a matsayin matarsa. Zango ya saka wani hoto da bai fito sosai ba a shafinsa na Instagram, inda ya ce matata ta biyu Adam A. Zango zai yi aure nan da 4 ga watan Disamba. Kuma kun san wace ce? Yar fim ce, abu ne ke tambayar masoyansa kenan. Sai dai Adamu bai bayyana sunanta ba, amma yayin da wasu ke taya shi murna, wasu kuwa cewa suke ba shine a hoton da ya saka ba. Sannan daga baya cewa duniyar Kannywood mun fahimci cewa Adam A. Zango ya goge wannan post ɗin da ya yi a shafinsa na Instagram. Masu sauraron ko me ra'ayinku dangane da wannan lamarin na ƙara auren jarumi Adam A. Zango a karo na biyu?